Wasafta tuqa hatta ka annaka zu tuqa wa rihul khataya min thiyabika tasta'u. Ka siffanta tsoron Allah kamar kai mai tsoron Allah ne, amma rigarka ita kanta warin zunubi take. Subhanallah, ina fata an gane. Saboda haka jama'a, mummunan abu ne kana malami ka ce mutane ku yi kaza, ka manta da kanka, ka rabu da kanka. Shi yasa wallahi Sayyidina Umar duk lokacin da zai fito da wata doka ga jama'a, sai ya tara matan shi da 'ya'yan shi, ya ce yau akwai wata doka da zan faɗi, don girman Allah ku fi kowa riko da ita, in ba haka ba to za ku rusa dokar gaba ɗaya, ba wanda zai bi. Da ya je masallaci in ya faɗi maganar, in ya sake dawowa gida sai ya sake zaunar da su, sai ya ce to kar ku sake a samu sassauci game da bin wannan dokar, domin abin da mutane suke dubawa ba abin da na faɗi ba, abin da ni da ku muka aikata. Shi yasa mas'uliya ce mai girma akan annabawa da malamai game da tarbiyyar jama'a. Lallai tarbiyyar ba za ta shiga jama'a ba sai an ga abin da suke faɗi yana da tasiri a kansu. Ko kun fahimta? Da wannan munasabar ce nake cewa waɗannan irin ainihin wato 'yan mata na zamani waɗanda suke sha'awar samari ustazai su rinka duba matsalar da ke tattare da auren ustazu. Matsalar ita ce, idan a cikin ikon Allah ya kaddara wannan ustazu zai zama malami, to yadda kike tunani fa abin ya wuce haka. Saboda ita abin da take tunani, an je gasar karatun Ƙur'ani, ya yi karatun Ƙur'ani, an ba shi mashin, an ba shi kujera hajji, tana ganin haka rayuwar za ta ɗore. A'a, wata ran zai waye gari zai zama shine babban malamin garin, wata ran zai waye gari zai zama shine babban mai wa'azin al'umma. To a wannan lokacin akwai abubuwan da yake dole a samu ke kin fi kowace mace ƙoƙarin aikatawa. In ba haka ba zai zama duk abin da yake ginawa to ke kina rusawa. To da wannan kuma, kai da kake ustazun zaka auri mace sai ka dubi nan da shekara 30 ya kake hasashen wannan za ta zama. Dole ne, don wannan yana daga abin da ustazai ba sa aunawa. Kullum abin da yake aunawa shine yanzu yake so ya aure ta, baya auna shi kanshi nan da shekara 5 yaya rayuwar shi za ta kasance, in ta kasance yaya ita kuma za ta kasance. Domin wallahi bari ku ji, matar annabi tana da tasiri game da da'awar shi. Shi yasa kaga annabi Nuhu ya sha wahala, wahala ƙwarai da gaske, saboda me? Matar shi kafira ce. Annabi Lut ya sha wahala saboda me? Matar shi kafira ce. Kun fahimta jama'a? Saboda yana gini ne suna warwarewa, yana gini suna warwarewa. Al'ummar da kake ƙoƙarin gina su, ko da babu wani na jininka da ke warwarewa, ya kake samun kanka balle akwai wani wanda yake warwarewa? Warwarewar da za a samu daga gidanka kai annabi ko mai wa'azi ta fi duk wata warwarewa da za a kafa hujja da ita a matsayin shubuha. Ka faɗi kaza sai a ce ku dubi matar shi ya take, ku dubi 'ya'yan shi yaya suke, ku dubi nashi wane yaya yake. Saboda haka ku kiyaye jama'a, mas'uliya ce mai girma ga duk wanda ya san zai faɗa, ya auna tukuna ya gani shin yana aikata wannan abin ko baya aikatawa. In ba haka ba, ƙarin matsala ne a kan shi, domin a lokacin da ya san ayar shi kaɗai, matsalar ita ce dole ya aikata. Daga lokacin da ya fito ya ce jama'a ku yi, to daga lokacin matsalar kuma ta ƙaru. Shine yanzu idan bai aikata ba, bayan tuhumar shi da za a yi da rashin aiki da sani, za kuma ainihin tuhumce shi da ha'intar al'ummar musulmi. Tambayar ita ce, abin da yake cewa a yi in alheri ne me yasa bai ba? Idan sharri ne me yasa yake aikata alheri yake umarnin mutane da sharri? Shi yasa yadda mutane suke tunanin wa'azi romo ne, wallahi tallahi ba romo ba ne. Za ka zo ka ji malaman salaf, akwai malamin da wani lokacin in ya zauna zai fara karatu ɗif sai ɗinke sai shuru. In aka matsa mishi sai ya ɓarke da kuka, duk majalisin sai ya ɓarke da kuka, sai a addu'a sai a watse. In ya dawo aka tambaye shi me yasa, sai ya ce wallahi yana auna abubuwan da yake faɗe ne, shin yana iya aikata su duka?
Shine yau ya ɗaukar wa kanshi hutu don ya rage. Za ku zo ku ji, za mu karanta a nan, malami ya zo ya zauna a majalisi, aka yi aka yi, ya shiru, can sai ya barke da kuka, kowa ma sai ya barke da kuka. A yanzu mutane gani suke wa'azi abu ne mai daɗi, wata nakiya ce mai zaƙi. Wallahi mas'uliya ce mai girma a kanka. Za ka ji daga cikin malaman salaf ya ce wallahi shi ba don wasu ayoyi da ke cewa in ka sani dole ka sanar ba, ya ce wallahi ba abin da yake kyama irin wa'azi. Saboda duk sanda kai wa'azi ka ƙara wa kanka matsala ne akan wadda kake a kai da. Wadda kake a kai da shine ka sani ba kai aiki da abin ba. To yanzu ka sani ba kai aiki da abin ba, kuma kana cewa wani yayi. To tambayar ita ce, wai abin da ka ce mai yayi alheri ne? In ka ce sai a ce dan me ba kai ba. Idan ka ce sharri ne, sai a ce dan me kake aikata alheri kai kana umarnin wasu da sharri tunda ba ka yi. Saboda haka mas'uliya ce mai girma. A ta'muruna nasa bil birri, yanzu kwa rinka umarnin mutane da alheri da musulunci da kyawawan ayyuka, watan sauna anfusakum, amma kuna watsi da kanku, ba kwa umarnin kanku. Wa antum tatluna alkitaba, a halin kuna karanta littafin Allah. Afala ta'qiluna, jama'a ba ku da hankali ne?